Wannan na tambaya cewa shin mamu ya yi karatu a bayan liman wajibi ne ko sunna ne? Karatun Fatiha ga mamu matuƙar ya samu fursar da zai iya karanta ta wajibi ne. Wannan shine fatawa mafi wato goyon bayan dalilai. Matuƙar ya samu dama, an yi kabbaran harama tare da shi, liman zai fara karatu, to yana da cikakken lokacin da zai iya karanta Fatiha. Fatawa mafi rinjaye shine ya karanta Fatiha. Fatiha tana wajaba akan shi a wannan. Amma lokacin da lokaci ya kure masa, ya zama na yayi kabbaran harama a daidai lokacin da liman kuma ruku'i zai yi, to karatun ya sauka a kansa. Sun yi hujja da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato mutumin da bai karanta Fatiha ba a cikin sallah to ba shi da sallah. La salata liman lam yaqra fiha bi fatihatil kitab. Kalmar man ya dabbaku akan mamu da liman gaba ɗayansu da mai sallah shi kadai. In dai za ka yi sallah to dole ka karanta Fatiha, sai dai in lokacin samun karanta Fatihan ya ƙure wa mutum. To amma karanta sauran surori shi kuma wannan yana da wato bambanci tsakanin sallar da ake yin ta a bayyane da wadda ake yin ta a asirce. Inda liman ke bayyana sura to kuma ba za ka karanta komai ba, shiru za ka yi ka saurara. Wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Amma yayin da yake yin karatu a sirrance, kai ma za ka karanta Fatihanka kuma ka karanta surar da ta yi maka a rai, kamar yadda hadisin Jabir dan Abdullahi ya tabbatar. Allah ya sa mu dace.